Assalamu alaikum wa rahmatullah. Matakai shidda da ya kamata a bi muddin ana son Nijar ta ci gaba kamar haka. Kowane ɗan Nijar yau burin shi ne da mafarkin shi ya ga Nijar ta kai haka ko kuma fiye da haka. Amma ta yaya ne Nijar za ta cimma wannan burin nata ko kuma fiye da haka? Ga matakan da zan lissafowa ɗaya bayan ɗaya insha Allahu ta'ala. Na farko, muddin ana son Nijar ta ci gaba, to ya zama dole a sa doka ta gaskiya tsayayya a cikin ƙasa. A ba juju da justice dama ta yi hukunci, ta yi doka akan kowane mai laifi. Duk wanda ya taka doka cikin ƙasa, to ya kamata a hukunta shi, babu ɗan wane balle wane. Tun kama daga shugaban ne, kowane shugaba idan ya yi laifi ya kamata a hukunta shi daidai da laifin da ya yi, da kuma ɓarayin ƙasa waɗanda suke rubda ciki da dukiyar al'umma, da kuma musamman ma terrorism da kuke cewa da Faransai, ma'ana 'yan ta'adda. Ya kamata a ce ɗan ta'adda wanda yake ɗaukan makami ya kashe al'umma a cikin gari ba su ji ba su gani ba, to ya kamata akwai doka wadda aka tanada mishi, za a mai hukunci daidai da laifin da ya aikata. Mataki na biyu, ya kamata mu ƙara yawan soje. Ƙasarmu ta Nijar ba ta da isassun soja wanda za su kare ta. Yau a ce ƙasarmu ta Nijar ba ta da soja 40,000 a cikinta, ai wannan abin kunya ne. Ga mu da matasa, mafi yawancin matasan ƙasar Nijar, mafi yawancin yawan al'umma na Nijar an ce matasa ne, kashi 75 cikin 100 dukkaninsu matasa na masu jini a jika. Ga su nan a ƙasar Libya, ga su nan a cikin Alger, ga su nan a cikin Cote d'Ivoire, dukkaninsu matasa ne, kuma sun fita sun bar wannan ƙasa ne ba don komai ba saboda ba su da tsayayyar madogaran yin wani abu a cikin ƙasar, shi yasa suka bar wannan ƙasa. Yau ana kiran su a dawo da su a cikin ƙasa, a ba su aikin soje, za su zo su yi kuma za su zo su kare mu na ƙasarmu. Muna da matsala ta yawan sojawa a cikin ƙasarmu, ya kamata a ƙara adadin sojawa a cikin ƙasarmu muddin ana son ci gaba. Duk ƙasar da aka tserewa da yawan soja, to wannan ƙasa an tsere mata. Mataki na uku, muddin ana son a samu ci gaba a cikin ƙasar Nijar, to ya kamata a kula da harkar duwan. Ya kamata a rage matsin lamban da ake wa talakan ƙasar Nijar ɓangaren abin da ya shafi duwane. Za ka ga mutum ya je ya so kayan jika 100 ko jika 200. Misali za mu ɗauka da kayan jika 100. Za ka iya ka ɗauko kayan jika 100 ka zo a bakin duwan a ɗora maka tare da ta kai ta jika 100 ko jika 60 ko jika 80. Ta yaya za ka sai da wannan abin naka har ka ci riba? Ana zance ne na ƙasa, kenan ya kamata talaka a rage mishi matsin lamba bisa karɓar abin da ya shafi harajin ƙasa, domin shi ma ɗan ƙasa ne kuma yana so ya ka ci gaba ne a cikin ƙasar shi. Muddin ba a rage ma talaka matsin lamba ba ɓangaren abin da ya shafi duwan, to ba za a samu ci gaban da ake so a samu ba a cikin ƙasar Nijar, ƙasa mai albarka. Mataki na huɗu, muddin ana son ƙasar Nijar ta ci gaba, to a daina ba wanda bai cancanta muƙami ba ko matsayi a cikin abin da ya shafi tafiyar ƙasa. Muddin ana son ƙasar Nijar ta ci gaba, to a dubi wanda ya cancanta, ba sani ba ba kuma ɗan wane ba. Akwai 'ya'yan talakawa da dama suna da ilimi kuma suna da basira da ayyuka kala-kala da suka iya abubuwa na fanni da dama, amma an kasa ba su dama. Wannan ne yasa suke ƙetarawa suna tafiya wasu ƙasashe na waje suna ciyar da waɗancan ƙasashe gaba, amma kuma sun bar asalin ƙasashensu cikin gida. Sakamakon mi? Saboda ba a ba wanda ya cancanta muƙami da kuma aiki da kuma dama domin ya yi abin da ya dace a cikin ƙasar shi. Don haka muddin ana son Nijar ta ci gaba, babu zancen wanga ɗan wane ne, wanga mun san shi, wanga kaza ne. A dubi cancanta a cikin ƙasar Nijar, a baka muƙami, a baka aiki. Wannan ne zai tabbatar da cewa Nijar za ta kasancewa ƙasar da ta ci gaba insha Allahu ta'ala. Mataki na biyar, muddin ana son ƙasar Nijar ta ci gaba, to ya kamata a ba kowa dama ya je waje ya siyo abin da yake so ya saida. Wannan shine zai sanadiyar hauhawan kayan masarufi ya sauka a ƙasa. Sakamakon mi? Akwai abubuwa da dama waɗanda wai a Nijar sai wane da wane ne suke da lasisin fita waje su siyo waɗannan abubuwan, amma ba kowa yake da wannan lasisin ba. To ya kamata a ba kowa dama da kuma lasisi ya fita ya je a ya siyo abin da yake so a waje ya kashi. Idan waɗannan ababen suka yawa a cikin ƙasa, to wannan shine zai sa waɗannan ababen Farashin su ya sauko ƙasa saboda kowa yana so ya saida. Amma an bar abu dama da mutum biyu, mutum uku, mutum huɗu kaɗai, su kaɗai suke da wannan dama. To mutum huɗun nan ko uku sun isa su juya ƙasa da dukkanin wanda yake a cikin ƙasa. Kenan muna kira da babban murya, muddin ana son ƙasar Nijar ta ci gaba, to a ba kowa dama da lasisi ya je ya siyo abin da yake so, muddin ba lala abu ne ba, ya kashi a cikin ƙasa kuma ya saida. Mataki na shidda, muddin ana buƙatar ƙasar Nijar ta ci gaba kamar yadda muke mafarki, to ya zama dole ne ɓangaren abin da ya shafi fannin ilimi da kuma kiwon lafiya a ba su kulawa ta musamman. Ku dubi wani abu guda jama'a, za ka ga yau akwai mutum ɗan talaka ne saboda shi ba ɗan mai kuɗi ba ne ba, amma yana da ilimi da basirar da zai yi karatu ya kai wani mukami, ya kai wani matsayi wanda zai ba ƙasar Nijar gudunmuwa. Amma sakamakon yau karatu ya zamo tamkar diamond, ya zama tamkar zinariya, ya yi tsada. Yau ɗan talaka yana ji yana gani ne zai haƙura da harkar karatu. Yau muna da ɗiyan talakawa a cikin wannan ƙasa ta Libya, ƙasar Alger, ƙasar Cote d'Ivoire, waɗanda suna da bak, suna da waye, suna da waye na ilimi, amma sakamakon ilimi ba a bashi muhimmanci ba da kulawa saboda mutane ɗiyan talakawa ne. Yau ga su sun bar waɗannan abubuwan masu matuƙar muhimmanci sun dawo suna dako a cikin wasu ƙasashe. Kenan muna kira da babban murya, ire-iren waɗanga matakai ya kamata gwamnati, hukumar mu ta sa ido sosai a kansu domin ganin cewa ƙasar mu ta Nijar ta ci gaba. Wannan mafarkin da 'yan Nijar maza da mata, yara da manya suke yi, su ga wannan mafarkin nasu ya zama gaskiya. Muna fatan Allah ya ba ƙasar mu Nijar zaman lafiya da kuma kwanciyar hankali mai ɗorewa. Naku Al'amin Ali, ɗan talaka ikon Allah wanda ba a tura ma yaro ko gidansu mutum kahi mutum. Vive le Niger, vive la hukumar CNSP, hukumar ceton ƙasa. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilai. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. Nagode.